Barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London. To a yau shiri ne na musamman inda za mu gabatar muku da labarin wata yarinya wadda sau biyu tana tserewa daga hannun 'yan Boko Haram da kuma shirinsu na mayar da ita 'ya ƙuna baƙin wake. To a maimakon irin rahotannin da muka saba gabatar muku a shirin, a yau rahoto ɗaya ne na musamman daga Najeriya game da 'yan Boko Haram ne yadda suke tilastawa ƙananan yara shiga gwagwarmayar da suke. A shekarar da ta wuce yara 133 ne aka yi amfani da su wajen kai har-haren ƙuna baƙin wake a yankin arewa maso gabacin Najeriya. Biyu cikin uku 'yan mata ne. Ɗaya su ita ce Falmata 'yar shekara 14. Ga dai labarinta.
Abin da Boko Haram suke faɗa mana kenan. Idan kana son shiga aljanna, wannan in ji su wani abu ne mai sauƙi da za ka iya yi.
Ya saba wa dukan halayyar zamantakewar rayuwarmu. Ana tura yara 'yan ƙasa da shekara 5 ɗaure da bama-bamai suna kai hari a masallatai da kasuwanni da gidajen mutane. Wasunsu ma ana tura su ne zuwa gidajensu. Manufar ita ce su kai hari ko ta halin ƙaƙa, kuma kawai don su ci gaba da wannan mummunan aiki mai ban tsoro.
Ba su ma riƙe da bindiga. Kuma da farko ma ban fahimci cewa mayaƙan Boko Haram ba ne.
Waɗannan matasan aƙidar Boko Haram ce ta ja ra'ayinsu. Ba mu ga mace ɗaya da ta amince ta bayar da kanta domin kai harin ƙuna baƙin wake ba.
Suna bayar da zaɓi. Ki auri ɗan Boko Haram ko ki je ki yi ƙunar baƙin wake. Na faɗa musu cewa ba na son yin aure saboda shekaruna ba su kai ba. Manyan 'yan matan da ke tsakaninmu sun shaida mana cewa babu ruwansu da shekarunka. Idan ka auri ɗaya daga cikinsu, za su ci gaba da tarayya da kai dare da rana.
Kamar dai tukuici ne ga matasa daga cikinsu don ci gaba da zama mambobin ƙungiyar idan za su yi musu tanadin mata, da haka suke ƙarfafa dangantakarsu. Kuma 'yan mata da dama da suka ƙi amincewa da aure ana tura su ne su kai hari. Ana yaudarar su da cewa za ki yi ne domin Allah kuma za ki shiga aljanna kai tsaye. Sannan ana faɗa musu cewa idan baki ba za mu kashe ki.
Ina jin daɗin darasin Ƙur'ani da hadisi. Na ga tsarin karantarwarsu yana da wahalar fahimta. Amma duk da bana fahimta sosai, ina ganin kisan mutum ba zai zama abu mai kyau ba.
Mutane da dama ba su da ilimi ko dai na boko ko na Islama. Ilimin Ƙur'ani kawai ba shine sanin addinin Islama ba. Domin ana koyar da su Ƙur'ani ne ba tare da komi ba, sauran kuma aƙidoji ne kawai.
Idan lokacinka ya zo, za su faɗa maka ka nemi wuraren taron mutane kamar coci ko kasuwa. Idan ka tayar da bam, sun ce za ka shiga aljanna.
Lokacin da na shiga gari, na buƙaci mutanen farko da na haɗu da su da su kwance ɗamarar bam ɗin. Amma mutanen da na fara cin karo da su, ashe 'yan Boko Haram ne. Na shafe wata ɗaya tare da wani gungu na mayaƙan a wani sansani na daban. Kamar a baya, na ƙi amincewa na yi aure. Sai suka ɗaura min nasu bam ɗin a jikina, suka sake tura ni waje. Wannan karan gudu na yi. Idan aka sake kama ni, na san cewa yanzu kashe ni za a yi. Na yi gudu sosai. Ina tsayawa na tsinci kaina a wata gona. Na tambayi manoman ko za su taimaka su cire rigar bam ɗin da ke jikina su wurga a daji. Amma sun ji tsorona.
Babu wani a yankin arewa maso gabashi da rikicin Boko Haram bai shahe shi ba, kusan kowa ya shafa. Mutane da dama sun rasa 'yan uwansu sakamakon rikicin Boko Haram. Ina ganin sun kalli aikin ne maimakon yarinyar, kuma suna tunanin cewa wannan ƙarama ce da za ta iya shahi dukan al'umma. Ta yaya za mu iya mayar da ita? Da farko dai waɗannan yara ne, sannan kuma an cutar da su. An tahi da kai ba da son ranka ba, ka yi rayuwa cikin waɗannan mutanen a yanayi mai ban tsoro. An raba ka da iyayenka da duk wani da ka sani. An ɗaura maka bam a jiki, ka shigo cikin mutane, kuma Allah ya sa bai tashi ba. Kuma yanzu mutane sun ƙyamace ka. Abin da baƙin ciki sosai. To idan kuna son ƙarin bayani akan labarin Falmatar da ma galibi rikicin Boko Haram, sai ku je shahinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran a bata gudunmuwa fiye da dala biliyan 1 ta Amurka domin taimaka mutanen da rikici ya shafa a arewa maso gabacin Najeriya. A cewar majalisar, rikicin Boko Haram ɗin yana ɗaya daga cikin mafiya muni a duniya, kuma kusan mutane miliyan 8 ne ke buƙatar taimako. A Bangladesh an yanke wa jagorar 'yan adawar ƙasar Khaleda Zia hukuncin ɗaurin shekaru 5 saboda cin hanci da rashawa. Ana zargin tsohon firaministar da kuma ɗanta da yin sama da faɗi da wasu kuɗaɗen da aka ware domin wani gidan marayu. Khaleda Zia dai ta musanta dukan zargin. To amma hukuncin ya sa ba za ta yi takara a babban zaɓen da za a yi a wannan shekarar ba. To don kuma muka shiga fagen wasanni, manajan Leicester City Claude Puel ya ce Riyad Mahrez ba zai je karawar da za su yi da Manchester City ba a ranar Asabar. Mahrez ɗan wasan gaba Algeria bai yi atisaye ba kuma bai taka leda ba tun bayan da cinikinsa ya burwa a ƙoƙarin da yake na komawa Man City daga Leicester. Manaja Puel ya ce yana fatan zai dawo da halayya mai kyau a kuma shirye don kama aiki. Watanni 4 kamun gasar cin kofin duniyar da za a yi a Rasha, Najeriya ta baje kolin kayan da 'yan wasanta za su sa a lokacin wani ƙasaitaccen bikin da aka gudanar a London. Fitaccen mawaƙin Najeriya Wizkid shine ya riƙa cashe aya yayin da ake nuna kayayyakin. Alex Iwobi na Arsenal yana daga cikin waɗanda suka sa kayan 'yan ƙwallon. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.